والمتاب، ويسر لهم الخروج من التبعات وسهل الأسباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عليه توكلت وإليه متاب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل مخلص أواب. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه، أشرف آل وأكرم أصحاب. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله وتوبوا إليه، ولا تلفتوا بقلوبكم ولا تعولوا إلا عليه، فقد أمركم بالتوبة ويسر لكم سبل الهدى، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. واعلموا رحمكم الله أنه من رحمته عليكم أن جعل للذنوب مكفرات، فمن عمل بها فليبشر بالمغفرة وتبديل السيئات حسنات، وما يعقلها إلا العالمون. قال عليه الصلاة والسلام: ما من رجل يذنب ذنبا ثم يقوم فيتطهر ثم يصلي ثم يستغفر الله إلا غفر الله له. ثم قرأ هذه الآية: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. عباد الله، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. وقال عليه الصلاة والسلام: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال أيضا: من قال سبحان الله وبحمده في يومه 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة. وقال عليه الصلاة والسلام: من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بين الجمعتين وزيادة 3 أيام. بورك لي ولكم في القول والعمل، وجعلني وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله، وعلى آله وصحبه أئمة الهدى ونجوم الدجى. أما بعد، عباد الله، صلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية، عملا بقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya buɗe wa ba ƙofofin rahama da tuba ga bayinsa, ya sauƙaƙe musu hanyoyi na fita daga cikin wahalhalu da kuma hanyoyi daban-daban. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Gare shi na dogara kuma zuwa gare shi nake tuba. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
Mafi cikar masu tsarkake ayyuka zuwa ga Allah da kuma komawa zuwa ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi salati da taslimi ga bawansa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa maɗaukaka da mutanen gidansa mafiya karamci da abokanansa waɗanda suka zamanto masu daraja da karama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, mu ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, mu tuba zuwa gare shi. Kar mu waiwaye zukatanmu zuwa ga komai face zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu aikata abin da Ubangiji ta'ala ya umurce mu na tuba. Ya sauƙaƙe muna hanyoyi na shirya. Don haka yake cewa, lallai ni mai gafara ne ga dukkanin wanda ya tuba, ya yi imani kuma ya aikata aiki na ƙwarai, sa'an nan ya nemi shirya ta, zan shiryar da shi. Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu. Ya ku yan uwa masu imani, lalle na daga cikin rahama ta Allah madaukakin sarki ya buɗe muna ƙofofi na tuba, na kankare ayyuka muyagu da muka aikata da waɗansu ababe waɗanda suke masu sauƙin aikatawa. Ƙofa ce buɗaɗɗiya ga dukkanin bawan Allah wanda ya aikata aiki na zunubi yana neman Ubangiji ta'ala ya gafarta masa. Hanya ce wadda Ubangiji ta'ala yake canzawa bayinsa muyagun ayyuka zuwa kyawawa. Amma babu masu fahimta da gane wannan sai waɗanda suka zamanto masu hankali kuma masu lura. Ubangiji ta'ala ya sanya mu a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum da zai aikata zunubi, idan ya aikata wannan zunubin ya tashi ya je ya yi tsarki, ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya nemi gafarar ubangijinsa, face manzo Allah ya ce wallahi Ubangiji sai ya gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanci wannan aya da Allah madaukakin sarki yake cewa waɗanda idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunansu, ma'ana suka aikata zunubi, suka saba wa Allah, sai su tuna da Allah nan cewa za su koma gare shi kuma zai musu sakamakon abin da suka aikata na zunubi, sai su koma su tuba zuwa ga Allah, sai Allah nan kuma ya gafarta musu zunubansu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma duk wanda ya yi alwala, ya kyautata alwalarsa, to a lokacin da yake wannan alwalar zunubansa ke fita daga jikinsa, suke fita hatta ta ƙarƙashin akayan hannuwansa, zunubansa suna fita, saboda ya kyautata wannan alwala kuma ya inganta wannan alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana har ila yau a cikin wani hadisi, manzo Allah yake cewa duk wanda yayi alwala irin alwalata, ma'ana irin alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wannan alwala, sannan ya je yayi sallah raka'o'i guda biyu, a lokacin da yake wannan sallar bai yi tunanin duniya ba, ya kakkaɓe zuciyarsa daga duniya da dukkanin abin da yake cikinta. Baya tunanin shagon shi yana buɗe, baya tunanin motarsa tana wuri kaza, baya tunanin wani al'amari na rayuwar duniya. Ya ɗauki zuciyarsa ya mai da ita zuwa ga Allah kacokan gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ƙare wannan sallah ba face Allah ya gafarta masa dukkanin abin da ya gabatar na zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da zai faɗi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, mutum ya faɗi wannan kalmomi guda biyu sau 100 ga wuninsa, a wannan wuni ya faɗe su sau 100, manzo Allah yake cewa wallahi sai Allah ya gafarta masa zunubansa. Ya ku bayin Allah, ko da manzo Allah ya ce ko da zunuban nan sun kai yawan kumfan teku, yawan zunuban sun kai yawan kumfan teku, to Ubangiji ta'ala zai yafe masa wannan zunuban, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbansa, shin kuna so in ba ku labari dangane da abin da yake sa Allah ya kankare zunubai, ya gafarta zunubai, sa'annan kuma Ubangiji ta'ala ya daga muku dararrinku? Sahabbai suka ce muna so ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce na farko, ku yi alwala a lokacin da kuke kyamar yin alwala. Lokacin da kake ganin wahalar yin alwala, sanyi ya kai sanyi, sai ka tashi kai alwala. Duk sanyin da ake yi ka daure da wannan sanyin, ka ce kai alwala. Kar ka zauna ga ruwa kana iya yin alwala, amma ka je ka bubbuga ƙasa. Ana ko gare ka, ko wane ne gare ka. Akwai sharuɗa da malamai suka ɗaura ga mutumin da ba zai iya yin amfani da ruwan sanyi ba, ko a wajen alwala ko a wajen zoma iyalinsa. Ba ka iya yin amfani da ruwan sanyi To kar ka zo ma iyalinka, in ji manzon Allah, sai ka tanadi abin ruwan zafi. Idan ka yi amfani da ruwan sanyi, za ka samu rashin lafiya, ko wata gaba a jikinka za ta samu rauni. To sai malamai suka ce sai ka bar amfani da ruwan sanyi, ka je ka yi taimama in babu ruwan zafi. Amma babu komai a jikinka, haka lafiyar ka lau, sai ka ƙi yin alwala, wai ka je ka yi taimama. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi alwala a lokacin da kuke kyamar yin alwala, na daga cikin abin da ke sa Allah ta'ala ya kankare muku zunubanku. Haka yana daga cikin abin da ke sa Allah ya ɗaukaka darajojinku. Yawan tafiya zuwa masallaci, rabu da yin sallah sosai a cikin gidanka. Ko da yaushe kai makararre ne, kulli yaumin kai masubuki ne. Ka tashi kai sallah a cikin gida, sallah ta nafila ita tafi inganta mutum ya yi ta a cikin gida, amma banda sallah ta farilla. To yawan tafiya masallaci domin yin sallah ta farilla, manzo Allah ya ce yana daga cikin abin da ke sa Allah ya kankare ma bawa zunubansa, yana daga cikin abin da ke sa Allah ya daga darajar bawa. Na gaba, manzo Allah ya ce da kuma jiran sallah ga lokacin sallah. Ka yi sallar azhar, baka da wani abu da za ka yi banda ka je fada ka zauna ka yi hira, to sai ka zauna masallaci ka jira lokacin sallar la'asar. Ko ka yi sallar magariba, babu aikin da za ka yi, zauna cikin masallaci har lokacin isha'i ya zo. Wannan shi ma manzo Allah ya ce yana daga cikin hanyoyi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kankarewa bawa zunubansa. Allah ta'ala ya gafarta muna. Na daga cikin ‘yan uwa masu imani, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mutumin da ya yi alwala, ya inganta alwalarsa, sannan ya tafi masallaci wajen sallar juma'a, da ya je sallar juma'a ya yi shiru, bai yi magana da kowa ba, sannan ya saurari abin da ake karantawa a wajen wannan sallah ta juma'a, to manzo Allah yake cewa Allah zai gafarta masa zunuban shi wanda ya aikata tsakanin juma'a da ta wuce da wannan juma'a da ta zo, da kuma ƙarin waɗansu kwanaki guda uku. Kenan za a yafe mai juma'a waccan da wanda abin da ya aikata cikin waɗannan kwanakin guda bakwai kaf, daga juma'a zuwa juma'a, sannan a ƙara mai waɗansu kwanaki guda uku. Kenan ya zama kwana 10. Duk juma'a kana samun gafarar kwanaki guda 10. Haba ya kai bawan Allah. Domin man dole ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi yayi hasara, yayi hasara, yayi hasara. Sahabbai suka ce wane ne wannan ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce shine wanda ɗaiɗayansa suka rinjayi goma gomansa. Duk aikin lada guda idan kai lada 10 za a baka. Aikin zunubi idan kai guda ɗai, zunubi ɗai tal za a baka. Amma ɗan adam ya wayi gari a ranar alkiyama, wannan zunubin har ya rinjayi aikin shi na lada, ai yayi hasara. Da haka manzo Allah ya ce yayi hasara wanda ɗaiɗayansa ya rinjayi goma gomansa. Ubangiji ta'ala ya samu dace. Ina fata ga Allah ya sanya min dani da ku albarka a cikin magana da kuma aiki. Madaukakin sarki ya sanya ni dani da ku daga cikin waɗanda za su saurari zance na ƙwarai, sa'annan su yi amfani da abin da yake shine na ƙwarai. Tsira da amincin Allah su tabbata akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halitta kuma ya daidaita wannan halitta, shi ya kaddara sa'annan kuma shi ya shirya. Tsira da amincin Allah su tabbata akan shugabanmu, annabi mu, Annabi Muhammad, bawan Allah kuma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa waɗanda suka zamanto shugabanni ne shiryayyu, fitilu ne masu haske waɗanda suke haskakawa. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, mu yi salati da taslimi ga fiyayyen halitta wanda yake mafi tsarki daga cikin dukkanin bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin yin aiki da faɗin Allah ta'ala da yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi salati da taslimi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wilata umurina wa waffiqna wahum lima tuhibbu wa tarda ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعدائك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم قنا شر ما أهمنا وغمنا. اللهم آتنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا. اللهم يسر لنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا دليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.